Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa sai su tuntuɓe mu ta text message ko kuma su yi mana magana ta WhatsApp, sai mu ji buƙatunsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Wannan wani taimako ne wanda za mu ba da shi. A taimako, shi yasa aka ce taimako. Taimako, dalilin da yasa aka kira shi taimako saboda mutum ne zai tsaya ya yi karatu ko kuma ya tsaya ya'ani ya yi nazari ko ya bincike akan cututtuka, ko kuma ya tafi makaranta takanas ya je ya yi karatun magunguna domin ya amfana kuma ya amfanar. To wannan karatun mai tsada mai yawa shi mutum zai ɗauko kuma yana faɗa ma 'yan uwa, yana cewa su yi amfani da shi domin wato samun sauƙin lalurar da take damunsu. Wannan shi yasa ake cewa wato taimako. Akwai wata matsala da akwai sabubban da suke jawo ta. Matsala akwai sabubba, akwai dalilan da suke kawo wannan matsalar. To wasu za su yi amfani da maganin da yake kawo wannan sababin, amma ita wannan matsalar da zan faɗa kuma sai ta zamanto tana nan ta ƙi kawuwa. Muhallin shahid ɗin ba magana zan yi akan matsalolin da suke jawo wannan matsalar da nake magana ba, shine matsala ta zafin tafin ƙafa. Zafin tafin ƙafa, ƙoda ce take samun matsala. Ƙoda kuma tana ɗaya daga cikin ɓangarori na tace al'amura. Ƙoda tana ɗaya daga cikin abin da yake sa idan sanyi ya yawa ya kama mutum ko ya kama mace, sai gefen kwiɓin cikin mutum ya riƙa ciwo. La'alla aka je aka yi scanning ma za a iya ganin cewa wato hanji ya kumbura. Za a ce hanji misali ya kumbura, ko a ce ƙoda ta tattara ruwa, ko wani abu makamancin haka. Matsala ce ta sanyi. To duk lokacin da mutum ya fara samun irin wannan matsala, sai ka ji cinyoyi suna riƙewa, gwiwoyi suna riƙewa, sai a waye gari mutum in ya tashi bacci sai ya ji ƙafar shi in ya taka ta kamar ya taka kan wuta. Wani kuma idan ya zauna ya ɗan samu daɗewa a zaune sai ya ji ƙafar tana wani zafi. Akwai wanda ba sa iya kwanciya da daddare sai sun sa ƙafarsu cikin ruwan sanyi saboda zafi. To yanzu kawai kacokan ina magana ne akan abin da ya shafi zafin tafin ƙafa ɗin. Ga wani sirrin ganye da za a riƙa kwaɓawa ana shafawa. Duk mutumin da yake da matsala ta zafin tafin ƙafa ya samu wannan mahaɗin da zan faɗa. In za a kwanta a kwaɓa a shafa a ƙafa, suka ce kwana 14 a jere, shine sati 2. In Allah ya yarda sai ya rabu da wannan zafin tafin ƙafan gaba ɗaya. Ka sha maganin na cikin ba ka sha ba, to in kai amfani da wannan gari da za mu faɗa, in Allah ya yarda raɗaɗi da zafi da tiririn da yake sauko maka za ka rabu da shi. Zafin tafin ƙafa mace na yi babba, namiji na yi babba, dattijo suna yi, dattijuwa tana yi, mata masu ƙananan shekaru suna yi, kama daga shekara 30 zuwa 35 duk suna irin wannan matsalar.
To duk wanda ya samu wannan matsalar ga abin da za a haɗa. Za a samu garin ganye, ganyen tsada, ganyen tsada. In Allah ya daga tafi wajen masu sai da magunguna, masu sai da kayayyaki na gargajiya, ka ce a baka garin ganyen tsada, shine kaɗai maganin da za a amfani da shi. Garin ganyen tsada akwai shi a Kaduna, akwai shi a Kano, akwai shi a Jigawa, akwai shi a Katsina. Garin ganyen tsada, duk inda masu sai da maganin gargajiya suke, gaje ce su baka garin ganyen tsada. Shi za a zo a samu, sai a ɗibi kamar cokali ɗaya babba, sai a samu wato man kaɗai, sai a kwaɓa. Idan babu man kaɗai zai ba da wahala, a samu man shafawa basilin, sai a kwaɓa. In ka gama komai ko kuma kin gama komai za ki kwanta, sai ki shafa a tafunan ƙafarki, sai ki kwanta. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashe mu, sai a samu ɗan ruwan ɗumi sai a wanke. Shi ne kaɗai taimakon. Suka ce insha Allahu duk inda mutum ya sati 2 yana wannan, zai nemi wannan zafin tafin ƙafa gaba ɗaya ya neme shi ya rasa. Muna fatan kuma za a gwada. In an gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu in mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.